Yadda mace za ta girmama ka. Na farko, shi girmamawa ba wai kana da kuɗi ba ne ko kuma abin da kake yi wa mace shine zai sa ta girmama ka. Ko kaɗan ba haka ba ne. Ka saurari abin da zan gaya maka, waƴansu dabaru da za ka zama kana da shi a matsayinka na ɗa namiji idan kana so mace ta girmama ka. Na farko shine ba komai za ka yi magana ba idan mace ta yi. Idan ka ɗauka cewa komai mace ta yi sai ka yi magana, za ta gane kana da rauni, za ka yi losing power naka, kuma ba za ta ji maganarka ba, za ta saba da maganarka, maganarka ba zai zama yana da amfani a gare ta ba. So ba komai, sometimes idan ta yi wani abu, ka kalle ta kawai, ka kalle ta sai ka yi shiru, sai ka wuce, sai ka tafi. Ko kuma wani lokaci ka maimaita maganar da ta faɗi, kika ce kaza, sai ka wuce kawai, sai ka tafi, ka yi shiru, kar ka yi magana. Wannan kaɗai ma zai sa ta tunani, tunani kuma zai tada mata hankali. Idan ya tada mata hankali, za ta yi nadaman abin da ta yi. Lokacin da ta manta, lokacin kuma nan ne kuma za ka yi magana akan wannan magana. Za ka ce, "Shekaran jiya kin ce kaza. To a gaskiya ba don komai na yi shiru ba saboda na ɗaga miki ƙafa ne. Wannan abun da kika yi kar ki ƙara maimaita shi. Na ɗauka kuskure ne kuma na san ba za ki maimaita kuskure sau biyu ba." Sai ka yi shiru ka wuce. Ka ga ka nuna mata cewa wannan abun bayan ta manta ne ma, wannan abun da ta yi ɗin ba wai ka manta shi ba ne. Ka dai controlling ɗinka. Ya aka san namiji? Shine lokacin da aka ɓata mishi rai ko kuma aka mishi abu mai zafi ya daure ya shanye ba tare da ya ga wani ba, ya zama very calm. Being calm after being disrespected is a talent. Ka zama very calm bayan mutum ya maka abu rashin daɗi, jin daɗi, shi ma wani ilimi ne na musamman. Amma maza da yawa ba su sani ba. Na biyu shine duk lokacin da ka yi musu da mace ko kuma ka mai da martani akan maganan da mace ta faɗi, to lokacin ka ɗauki power ka ka ba ta, ka yi losing power naka, baka da wani daraja a gabanta. Ita mace tana engaging musu da kai ne ba don komai ba saboda ta san raunin. Tana musu da kai ba don komai ba saboda ta gane cewa me za ta gaya maka ranka ya ɓaci, ko kuma ta yi controlling ɗinka da wannan kalman. Duk lokacin da aka gaya maka ranka zai ɓaci, za ka rikice, za ka dinga musu da ita, kana ta ƙwaƙwazo, kana ta maimaita magana, to ka yi losing ɗin girmanka, power ka, baka da power a gun mace. Amma tana musu, ka yi shiru ko kuma ka fita, kar ka ce komai. You understand? Ko kuma ta yi wani magana ka ƙi responding, ka yi shiru, to har yanzu power ka yana nan intact. Kai ne ka zama in control. She cannot control you. Wannan ma kaɗai shi ma power ne, shi ma wani hikima ne, ilimi ne da Allah ya ba da. Na uku shine kar ka ɗauka cewa komai sai ka mata bayani. Ya na ga hoton wata yarinya a wayanka, ka yi shiru kawai, ka yi dariya sai ka yi shiru. A'a, ya na ga wane tana maka magana, ko ka fara neman wata ne? Ka yi shiru. Sometimes, a'a, ni fa namiji ne, ban kai in nemi wata ba ne, sai ka shiru, kar ka yi musu da ita. In ta yi shiru ka bar ta. Kar ka ɗauka cewa komai kai, ni fa ba abin da ya haɗani da ita. Kana so ka yi mata bayani ta gane cewa fa kai ka zama mutumin kirki ko ka zama perfect, cewa kai kar a same ka da laifi kullum, kai 100%. A'a, kar ka yarda mace ta gane haka. Ta gane cewa kai ma kana da waƴansu kuskurenka wanda kai a matsayinka ɗan adam ko ba yanda ka iya haka kake ta bi ka haka. Kar ka zama cewa kai kana so ka zama perfect. No, kar ka bi haka. Wannan shi ma wani abu ne yanda mace za ta girmama ka. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine lokacin da mace take ihu, tana maka ihu, tana magana da ƙarfi, tana ɗaga muryanta. Kai kuma a lokacin da ya kamata ka yi shiru, ka zama very calm, kar ka ce komai. Lokacin da za ka yi magana, lokacin da ta zama very calm, ta yi shiru, lokacin da ta manta, sai ka kira ta ka ce mata, "Kai, gaskiya na ga kin yi kuskure, ban sani ba ko wannan kin saba ne ko kuma wannan shine na farko. To na ɗauka cewa kuskure ne kuma wannan shine na farko. Gaskiya bana son wannan abun ya ƙara maimaita kanshi." Idan ya maimaita kanshi, to gaskiya ba zai mai kyau ba. Ka tabbatar kuma lokacin da ta maimaita ka ɗauki hukunci, ka yi hukunci, saboda kar ka yadda, you understand, ka zama na cewa idan mace ta yi laifi, bayan ka yi shiru ta manta, ka zo ka yi addressing, dole za ka gaya mata laifinta. Kuma kar ka riƙe mata mace, kar ka riƙe ta a zuciyanka. Kar ka zama mutum mai riƙe mutum a zuciya. You understand? Gaya mata laifinta kuma ka gaya mata ba za ka yi tolerating ba. In ta sake, ka yi hukunci, saboda ta gane cewa duk abin da ta yi akwai hukunci. In ba hukunci za ta ringa maimaita wannan abun, kuma daga ƙarshe ma za ka ji ka gaji da ita. Shi hukunci Tsari, dokoki yana da muhimmanci sosai a relationship. Duk relationship da babu tsari, babu dokoki, ba hukunci. Idan ka ƙi hukunta mace akan laifin da ta yi, ita kuma za ta hukunta ka na rashin hukuncin da ka yi mata. Dole sai ka mata hukunci saboda ta gane wannan laifi ne kuma kar ta yi shi. In tana abu ba hukunci, to za ta raina ka kuma ba za ta ba ka girma ba. So hukunci is very important. Sa tsari da doka shine zai sa relationship ɗin ya jima kuma za ka ji daɗin zama da ita. Wannan very important. Kar ka zama irin namijin nan da kana so ka yi controlling ɗin mace, ka zama in akwai bambancin da kana so ka yi controlling ɗin mace da kuma kana so ka zama in control. You understand? Controlling ɗin mace shine komai da wa take magana, ina take zuwa, komai baka yarda da ita ba, kana duba wayanta, to za ta ji ta ishe ka ma, ba ta ji ba ta son ka. Amma zama in control shine tana bin tsarinka da dokokinka, saboda tana bin tsarinka da dokokinka tana girmama ka. To ita da kanta ba wannan tsarin da take bin ka, tana bin dokoki, tana respecting ɗinka, to ka zama in control. Wannan shine. That is very good. Number six, mace ta fi saurin raina ko rushe namijin da komai sai ya yi magana. Komai sai ya yi magana. Ƙwaƙwazo, yawan magana. In mace ta gane komai sai ka yi magana, to sai ta yi ƙoƙarin rusa ka saboda rauni ne. Yawan magana komai akan komai, to alaman kana da rauni. Ita ko mace ta gane kana da rauni, to za ta ringa yi maka wannan abun saboda ta gane rauninka. Shi ya sa namiji mai yawan magana komai mace ita take saurin gama da shi saboda yana da rauni. Ba komai ake magana ba. Sometimes shiru ma amsa ne. Sometimes ka tafi ma amsa ne. Ka yi shiru ka zama very calm, ka ba da amsa, ka tura saƙo, ba sai ka yi magana ba. Sometimes ka maimaita magana ta faɗi, ka yi shiru ka tafi. Za ta ji shakka amma ba sai ka zama komai kana magana ba. Mace ta ba ta girmama irin wannan ɗa namijin, tana gajiya da shi. Haka mace take. Ina da littafi guda bakwai: yanda ake hira da mace a bata dariya, yanda ake tsokanan mace, yanda dokokin soyayya, yanda za ka tare mace a hanya ka karɓi lambar ta ka yi hira da ita, yanda za ka gyara kurakuranka ka dawo da tsohuwar budurwanka, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka samu kwarjini, soyayyar tazara, soyayyar aure. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafi in sha Allah.